بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna 18 ga watan huɗu, watan Rabi'u Thani, hijira 1443, 23 watan 11, 2021. Za mu tashi a cikin wannan littafi na Muwatta'i Malik. Muna na cikin kitabu sala, babu ma ja'a fin nida'i lissala, babu abin da ya zo dangane ga annida lissala, wato kiran sallah. Mun ko wanda anan ya ruwaito shi mursal, amma Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi mai lamba ta 1089 da Abu Dauda mai lamba ta 499. Na biyu shine hadisin Malik ibn Shihab daga Ata, shi kuma wanda Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 611, Muslim mai lamba ta 383. Sai kuma hadisi na gaba wanda muka karanta shi ne wanda Imam Bukhari ya rawaito shi a gurare daban-daban, Muslim ma ya rawaito shi. Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 615, 654, da kuma Muslim mai lamba ta 437. Sai kuma hadisi da muka tsaya a kansa shine wanda shi ma Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 636, Muslim mai lamba ta 602. Za mu tashi hadisin Abdurrahman bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'at al-Ansari. Nan ne ko? وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة الأنصاري ثم المازني عن أبيه أنه أخبره أن أبا سعيد الخدري قال له: إني أراك تحب الغنم والبادية، وإذا كنت في غنمك أو باديتك فأذنت للصلاة فارفع صوتك بالنداء، فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. قال أبو سعيد: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi shi ma bayan Imam Malik ya rawaito shi, to Imam Bukhari ya rawaito shi a gurare da dama. Daga ciki akwai mai lamba ta 609 da 3296. Da wannan an rawaito shi ne daga wannan sahabi, daga babansa, annahu akhbarahu, cewa shi mahaifinsa ya bashi labari, anna Aba Sa'id al-Khudriya, cewa Aba Sa'id al-Khudri qala lahu: inni araka tuhibbul ghanama, kai na san kana sha'awar kiwo, kullun ka kora yan awakinka ka fita waje. Dama can fitina ta fitina, ka sai awaki ka koma kiwo bayan gari. Yanzu ƙara ma ka shigo garin. Walbadiyata, na kana son zaman ƙauye. To kagan ana zaman lafiya, zaman ƙauye yana da daɗi, amma in zaman ƙauye ya zama tashin hankali. Fa iza kunta fi ghanamika, idan kana cikin awakinka kana kiwo, cikin tumakinka, au badiyatika, ko kana ƙauyenka, fa azzanta bis salati, to kai kiran sallah. Idan kai kiran sallah, farfa sautaka bin nida, ka ɗaga murya in za ka yi kiran sallah, ko da kai kaɗai ne a daji, ka tashi ka ƙwalla kiran sallah a cikin dajin nan. Fa inna la yasma'u mada sautil mu'azzin jinnu, don babu wani aljani da zai jiyo muryar mai kiran sallah.
Wala insun, haka babu wani mutum da zai jiyo muryar mai kiran sallah, wala shay'un, ko menene ma, dabbobi da tsirrai da dukansu, illa shahida lahu yawmal qiyamah, sai ya ba da shaida cewa ya ji ka kana karanta kalmar shahada. Wannan shaida kun aka karɓe ta, mutum ya wuce. Wani abu ya tashi a gaban Allah ya ce Allah ne shaidarsa, ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai kai, kuma ya shaida annabi Muhammadu manzon ka ne, na ma ji shi da kunne na yana karanta. Wannan ya isa babbar shaida ga wanda ya kiran sallah. Illa shahida lahu yawmal qiyama, sai ya ba da shaida ranar alqiyama. Qalahu Abu Sa'id, sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi da na gaya maka ba wai kundin ka ba ne, a'a, na jiyo shi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan hadisi yana koyar da abubuwa guda uku. Na farko shine a mutum yana sha'awa zai iya shiga harkar kiwo, kuma harkar kiwo da harkar noma tana cikin abubuwa guda biyu da ake samun arziki a duniya, da ƙira. Ƙira ɗin nan dai da ake yi a makera ita ce aka ta ciyar da ita gaba har ta koma kamfaninnika, har ta koma masana'antu, ake ta ƙera abubuwa daban-daban. Mu yanzu muna nan a uwan makera da gawayi. Suka sun yi karatu sai suka faɗaɗa harkar, sai ta yi faɗi har ta zama ana ƙera abubuwa masu ban mamaki. Ba wai fasaha ce ba mu da ita ba, ba ma samun goyon baya ne. 'Yan Najeriya nan da ka gansu ba ƙaramin fasaha gare su.
Sosai malam.
Kowane fanni a duniya, ban taɓa ganin wani abu a duniya da ya gagare mu karanta shi ko gane shi ko fahimtarsa ko iya shi ba, babu shi a duniya. Wani profesa ya kira ni da Australia, ya ce ɗan Kano ne shi, shine profesan lissafi na uku a duk faɗin duniya a binciken da aka, kuma ɗan Kano ne.
Allahu akbar.
Ga masu ƙera mota, masu ƙirƙirar mota, masu ƙirƙirar jirgi, masu ƙirƙirar gidan rediyo, kullum masu fasaha. Amma kamata a ce akwai makaranta ta masu fasaha a ware ta duk wanda Allah ya masa baiwa, makarantar 'yan baiwa. Duk wanda aka gan shi da ƙirƙira ko da ƙiriniya ko da ƙage-ƙage, irin waɗannan ne a ƙasashen Turai ake gaggawa a ba su aiki, a ba su sana'a da aikin yi. Saboda in ba a gaggawa an baka sana'a da aikin yi ba, mutum sai ya je ya amfani da wannan fasahar tasa, ya je kuma ya dinga cin dukiyar jama'a. Ko ɗazu na ga 'yan sanda sun kama wani mai fasaha gaske, yana haɗa wasu dabaru a Facebook da wasu da waye da waye, yana karɓe mutane kuɗi. Kaga na jin ƙwarewa ya a harka ba ba shi aikin yi ba, sai ya shiga cuwa-cuwa.
Wallahi.
Sannan kuma na biyu, an yabi zaman ƙauye, ba wai komawa ƙauye ba. So ake mutum ya haɗa, ya gauraya, ya cuɗanya birnantaka da ƙauyantaka. Kakka zama ɗan ƙauye zalla, sai a dinga ganin ƙauyenci tare da kai. Kakka zama ɗan birni zalla, sai a ga birnantaka kaɗai tare da kai. Amma an ka gauraya, misali an haife ka a ƙauye, ka girma a ƙauye, sai ka dawo birni, to sai ka wuce 'yan birnin.
Sosai.
Haka kuma inda za ka koma ƙauye, sai ka wuce 'yan ƙauyen. Wannan dabara da ka zo ta birni, in noma za ka sai fi nasu kyau, saboda kana da wata gogewa da su ba su fita sun goge ba. Bisa ka ga Annabi alaihi salatu wassalam ya ce an kai shi Banu Sa'ad, ya je ya yi kiwo, ya ƙware a cikin fasahar su da ɗabi'ar su irin ta jarumta da ƙarfin hali da fasaha harshe da makamantansu. Saboda haka ka lura da kyau, duk wanda ya taso daga ƙauye faɗo birni, sai ya zo ya wuce 'yan birnin. To kai ma ka koma ƙauye ka ga sai ka wuce 'yan ƙauyen, saboda ka zo da abu biyu, ka zo da birni, ka faɗo ƙauye. Saboda haka fasaha ka kuma ka kula, duk wanda a ƙauyensu ya shigo birni, in ya koma ƙauyen za ka ga ya fi kowa wayewa.
Sosai malam.
Haka kuma duk wanda za ka ga ɗan birnin da ya zama ƙauye, sai ka ga ya fi sauran jarumta da ƙarfin hali. Wanda ya zo daga ƙauye zai iya yin kowace irin sana'a, komai wahalarta, komai kaskancinta da kake gani zai iya. Kuma daga nan sai Allah ya tashe shi, sai ya zama shine mai gidan, kuma ya ku zama yaransa 'yan birni. Na? Yawwa. Abin da yake faruwa kenan.
Ba da lada.
To sannan kuma an nuna mana mahimmancin kiran sallah, cewa kiran sallah yana da mahimmanci, ko da mutum shi kaɗai ne a daji, mutum zai iya yin kiran sallah. In kuma ya kiran sallan nan, wato duk abin da ya jiyo shi zai ba da shaida a gaban Allah ranar alkiyama cewa ya ji shi yana kiran sallah. Saka wannan falala ce da kira zuwa ga mahimmanta kiran sallah. وحدثني عن مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اذا نودي للصلاه ادبر الشيطان. Idan an yi kira zuwa ga sallah, shaidan yakan juya da gudu. Lahu dura'un, yana tusa.
Hatta la yasma'a nidaa, don kada ya ji kiran sallah. Fa iza qudiya nida'u, idan an kare kiran sallah, a qabala, sai ya fuskanto. Hatta iza thuwiba bis salati, har sai an tada iqama, adbara, sai ya sake bada baya ya gudu. Hatta iza qudiya tathwibu, har sai an kare tada iqama, a qabala, sai ya sake dawowa. Kai, sheda akwai taurin kai. Wai fa ya ji an yi kiran sallah ya gudu, amma na gama sai ya dawo. An tada iqama ya gudu, an gama ya dawo. Shi juriya gare shi. Eh, shedan akwai aiki, sai dai duk na wuta ne. Ba albashi, ba fansho, ba garatuti, ba lada, amma yi yake yi shi ne ya samu abokan halaka. Tunda an ce shi tsinanne ne, to ya ce ya yarda da tsinuwar, amma a bashi dama ya ƙaro wasu tsinannu irinsa. Shi ne kawai aikin da yake ce ba dare ba rana. A ƙabala hatta ya khatira bainal mar'i wa nafsi, har sai ya zo ya sa wato zancen zuci tsakanin mutum da zuciyarsa, zai kutsa tsakaninka da zuciyarka ya sa maka waswasi. Shikenan, kana sallah, gangar jikinka a masallaci, amma tunaninka yana kasuwa ko yana gida ko yana gona. Ka ji sallah kawai ake, amma baka san ma a inda kake ba.
Ya salam.
In abin ya yi muni ma, mutum sai ya ji har tunanin sako da laifuka a cikin sallah ma yana yi a cikin sallah.
Na'am.
Wani ya ce mun shi baya tunanin duniya sai ya shiga sallah, sai ta faɗo masa, tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza, shiga kaza. Wani sai dai kawai ji an yi sallama bai ma san raka'a nawa kai ba. Ya riga ya cire kushu'i, ya cire tunanin lahira a cikin sallar, ya cire mata rai, ya bata gangan jiki. Wannan shine babban jaraba mai kana sallah da wuya baka tuno wani abu.
Gaskiya.
Ana shiga wani gaba, ka gaita a kasuwa tana lissafi. Zuciyarka kana nan masallaci a gangan jikinka, amma kuma zuciyarka tana kasuwa, lissafinka yana wani guri can daban. Hatta ya khatira bainal mar'i, har sai ya yi kutse tsakanin mutum wa nafsihi, da zuciyarsa. Ya ƙulu uzkur kaza, tuno, uzkur kaza, uzkur kaza, lima lam yakun yazkuru, abinda da ba baka tunan ba, amma sai ka ji wai a cikin sallah ka tuna shi. Hatta ya dhallar rajulu, har mutum ya zamo in ya dari ai ma ya dari kam sallah, bai ma san raka'a nawa ba. To shi yasa tunda shedan yana mana wannan, sai kuma aka ba mu assignment, aka ba mu formula na yadda za mu gyara abin da ya lalata a sallar, shine kabali da badi.
Na'am.
In ya zo ya rikita maka sallar, ka ƙara sai kai me? In ka rage sai kai me? Ƙari kai ko rage, sai ka wurgar da, na'am, abin da kake shakka din. Uku ko huɗu sai ka mai da ita uku, biyu ko ɗaya sai ka mai da ita uku ko huɗu sai ka mai da ita. Ka dinga jefar da wacce kake shakka, ka gina akan yaƙini, kuma kai sujjada dan dai ai maganin shedan. Zaka wani yana koya mana guda. Hadisi na farko shine wato mahimmancin kiran sallah da tasirinsa wajen korar shedan da iblis. To kiran sallah yana da tasiri, tasirinsa kuma yana fatattaka iblis da shedan a lokacin da ake gudanar da shi. Sannan kuma shedan baya son kiran sallah, baya son tada iqama, saboda a ciki akwai kabbara, akwai kalmar tauhidi. Shi ko baya son a ce annabi Muhammadu manzon Allah ne, dan ya san duk wanda ya bi shi ya tsira duniya da lahira. Sannan kuma mun ji cewa shedan yana yin tusa. Sannan kuma mun ji cewa shedan yana zuwa ya sa mutum wasu wasi a cikin zuciyarsa har ya mantar da shi raka'a nawa yayi.
Na'am.
Allah ya tsare mu.
Amin.
وحدثني عن مالك عن ابي حازم بن دينار عن سهل بن سعد الساعدي انه قال ساعتان يفتح لهما ابواب السماء. Akwai wasu awanni guda biyu ana buɗe ƙofofin gidan, wato ana buɗe ƙofofin sama. Wa qalla da'in turaddu alaihi da'watuhu, da kaɗan ne mutum zai yi addu'a a dawo masa da addu'arsa a wannan lokacin. Hadaratun nida lis-sala was-safu fi sabilillah. Lokacin da ake kiran sallah, dama mun san mai kiran sallah akwai sunnoni da ake so da mai kiran sallah da mai jin kiran sallah su kiyaye. Shi mai kiran sallah akwai abubuwa guda 15 da malamai suka lissafa wanda ya shafi shi mai kiran sallah. Akwai wasu abubuwa guda bakwai kuma da aka lissafa waɗanda suka shafi mai sauraron kiran sallah.
Daga ciki akwai wato mutum ya tsarki. In za ka yi kiran sallah, ya zamo in kana da janaba ka yi wanka, in baka da alwala kuma ka yi alwala. In za ka yi kiran sallah, zama kana da alwala. Na biyu, kiran sallah ana so ka yi shi a tsaye. Ba mutum ba zai kawo kujera ya zauna ko ya kawo buzu a zauna ya kira sallah daga zaune ba.
Ina.
A tsaye ake kiran sallah. Sannan na uku, a fuskanci alƙibla. Ba za ka kalli yamma ko kudu ko arewa kai kiran sallah ba. Alƙibla ake so ka kalla idan za ka yi kiran sallah. Sannan kuma ana so ka sa hannunka a cikin kunnuwanka haka, Allahu akbar, Allahu akbar, hannunka yana cikin nan. To wannan shi ma yana cikin abin da ake so mutum ya yi. Sannan kuma na biyar, iltifat, ashhadu an la ilaha illallah, kana juyawa haka dama, kana juyawa hagu wajen wato hayya ala sala ne ko? To shine ake son ka iltifati. Sannan kuma raf'u saut, ana so ka kiran sallah da ka ɗaga murya, kada mutum ya dinga isa. Aka ce ka koya wa Bilal, fa innahu andamin ka sautan, ya fi ka gwarjin murya. Sannan tahsinu saut, ana so ka dinga kiran sallah da murya mai daɗi. Ba ka dinga yi ba kamar ba daɗi sosai.
Ganga.
Ana so ka kyautata murya. Sai dai wajen kyautata murya ba a so kuma a yi ta jan madda, ana ƙara maddodi, ana ta ja haka shi ne. Sannan mutum ya sa ikhlasi. Kiran sallah ba wai nuna gwaninta ba ne, kalmar tauhidi kake yi. Sannan mai kiran sallah zama musulmi. Kafirin ya kiran sallah bai ba. Ya zama mai hankali, mahaukaci dama ba zai kira sallah ba. Ya zama namiji, kada wata ta ce ita ce ladanin masallacin kaza. Ya zama mai mayizi, zai iya tantancewa. Ya zama ko mutum ɗaya, ba a sa masu kiran sallah da yawa wato a lokaci guda ba. Ya zama adali saboda sanin lokaci. Ya zama kuma masani da shigar lokaci da fitarsa, na kai dinga kwaɗa mutane kiran sallah lokaci bai ba. Sannan ya san kaifiyar yadda ake yin kiran sallah. Waɗannan su ne abubuwa guda 15 da ake so wanda zai kiran sallah ya zamo ya kula da su. Sannan mai sauraron kiran sallah kuma, na farko ya dinga maimaita abin da ya ji mai kiran sallah din yana yi, wato ka dinga bin sa. Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka ce Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha, ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka faɗa. Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga ashe duk duniya kiran sallah muke kenan, tunda muna faɗa abin da mai kiran sallah yake faɗa. Hayya ala sala, kace la haula wala quwwata illa. Hayya ala salah, kace la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, nan duka ce la haula wala quwwata illa, saboda ƙarfi da dabara ba su suke sa aje masallaci ba, muwafaka ce daga Allah. Ka aje komai ka tawo masallaci, sai Allah ya sa kana cin yan aljanna, kana da rabo. Wani sai ga da an kira sallah ya fara nuku-nuku, ya fara wash wai, ya fara duk jikinsa ya mutu, saboda yana so ya ci gaba da kasuwanci ko ya ci gaba da sana'a ko ya ci gaba da wasa ko ya ci gaba da kaza, baya jin daɗi. Allah Allah yake, in ma zai je ya sallar, gudu gudu yake a yi maza a yi sallah, gudu gudu ake a dawo, saboda kada abin da ake yi ya wuce. Ka ji sallar dan fa sallar muke zaune a duniya.
Sosai malam.
Amma ko mutum sai ka ga yana ta so ya yi ta ya gama ya tafi. To sannan kuma faɗa la haula wala quwwata illa billah wajen hayya ala salah. Sannan an gama kiran sallah, mutum yayi salati ga annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ya da'awa: Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati qa'ima, ati Muhammadin wasila wal fadila wa ba su maqaman mahmudan allazi wa'adta. Sannan ya ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, raditu billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyyan wa bil islam dina. Sannan kuma ya daga hannu ya addu'a. Shine na shida. Sannan in an kira sallah, ka fita daga masallaci kai tafiya ka. In an kira sallah kana gurin, to ka tsaya a yi sallah da kai. Wannan su ne wato abubuwa guda bakwai da ake so shi mai kiran sallah, wato ko mai sauraron kiran sallah ya kiyaye. Waɗancan kuma su ne abubuwa guda 15 da ake so shi mai kiran sallah wato ya kiyaye su. Sannan faɗa cewa Bilal kiran sallarsa yana da lafazi ne guda 15, wato jimla 15 ce kiran sallar Bilal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hudu kenan ko? Ashhadu an la ilaha illallah, Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Takwas. Hayya ala salah, hayya ala salah. 10 ko? Hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. 15. To sai kuma kiran sallah Abi Mahzura, shi kuma yana da lafazi ko jumla 19. 19 ne. Shine yanzu na gama sallatan mafiyawa a yanzu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nawa kenan? Hudu ko? Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hudu, takwas ko? Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Ba da lada.
Shine na Abi Mahzura, shi ya fi kowanne tsawo saboda tarji'in nan da aka ƙara guda huɗu.
Na'am.
Kalmar shahada ɗin kowace an yi ta huɗu huɗu maimakon biyu biyu, sai ta zama takwas. Amma sai a yi a hankali, sai kuma a kuma yi da ƙarfi. Wannan su ne wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi shekara 12 yana kiran sallah, aljanna ta wajaba a gare shi. Kuma Allah zai dinga rubuta masa lada 60 a kowane kiran sallah, lada 30 a kowace iƙama. Kaga irin yankunan da suke ɗauka wanda yake kiran sallah ma mutsiyaci ne, ko talaka ne,
Masu riga da
ko ba zai arziki ba, ko koma baya ne, ko rashin aikin yi ne da makamantansu. To ba haka ba ne.
Yawwa, gaya musu gaskiya.
Kiran sallah babban arziki ne, mutum yana da ilimin yinsa kuma yana yinsa yadda aka ce. Wasu ila Malikun anin nida'i yawmul juma'ati. An tambayi Imam Malik game da kiran sallah ranar Juma'a. Hal yakunu qabla an yahilla alwaqtu? Za a iya yin sa kafin lokaci ya shiga? Fa qala la. Ai dama kiran sallah kullun shida muke yi.
Sosai.
Biyar sai lokaci ya shiga. Na shidan ne ba sai lokaci ya shiga ba, shi da kiran sallan farko, domin ita asuba ce kadai a sallah ake mata kiran sallah biyu. Duk da Juma'a ana mata biyu, amma ɗayan wato Sayyidina Usman ne ya wato samar da shi saboda a dinga faɗakar da, kamar yadda a cikin sallah asuba ake kiran sallah biyu saboda na farkon ka tashi kai tahajjudi, ka tashi kai addu'a, ka tashi lokacin da Allah yake cewa ina masu buƙata, ina masu neman arziki. Kana so da safe ka tafi neman arziki, amma baka tambayi mai ba da arzikin ya baka da daddare ba.
Na'am.
Ka tashi ka tafi kasuwa, baka roƙi mai arzikin ba. Arzikin a hannun Allah yake.
Sosai.
Kuma yanzu kuma ya shawo bi gairi hisab. Sai ka gaya masa cewa za ka kasuwa gobe ya baka arziki. Kuma ana kana ta bacci lokacin an gama rabon arziki. Kaga idan ka je ka sha kura ka dawo. Kana bacci an gama rabon arziki. Yana cewa ina mai kira in amsa masa, ina mai buƙata. Ha, muna ta bacci.
Allah ƙara lafiya.
Wani ma ya ƙara jan bargo ya Allah yana ta kira ina masu buƙata. Ana ta bacci. Shi ne shi kiran sallah sai ya zama shi asuba ita ake mata kiran sallah biyu kawai. Ladanan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da na faɗa su nawa ne ce? Su huɗu ne. Akwai Bilal bin Rabah, akwai Abdullahi bin Umm Maktum, akwai Sa'd al-Qurazi, akwai Abi Mahzura. Waɗannan su ne ladanan Annabi alaihi salatu wassalam, su suke yin kiran sallah. Kama da yake a Madina ne ake da guda biyu, sai ya zama Bilal an sa shi ya dinga kiran sallah farko. Abin nan kai, Bilal ne mai kiran sallah farko ko? To da haka Bilal shi yake zuwa da as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. Kenan as-salatu khairun minan nawm ya kamata a sa ta ne a kiran sallar farko.
Akwai ƙasashen da suke sa a duka kiran sallah biyu. A kiran sallar farko a salatu khairu minan nawm, ana nufin sallar dare ta fi bacci. A saka annabi kuma a salatu khair, sallar asuba ta fi bacci. Akwai kuma waɗanda suke yi a kiran sallar farko, ba sa yi a na ƙarshe. Akwai wanda suke yi a na ƙarshe, ba sa yi a na farko. To wanne ne daidai a cikin ukun nan, mazhaba ukun nan? Za ka ce mazhabar sa as-salatu khairun minan nawm a kiran sallar farko ita ce mazhabar daidai. Domin shi Abdullahi bin Ummi Maktum shi yake kiran sallar ƙarshe. Ba a taɓa ruwaitowa da gare shi ya ce as-salatu khairun minan nawm ba. To ina aka samu ta kiran sallar ƙarshe? Duka duba ruwayoyin kaf, ba za ka ga inda Abdullahi bin Ummi Maktum aka ruwaito Bilal ne mai cewa as-salatu khairun minan nawm. To ina bin Maktum ya ga, ina aka ga as-salatu khairun minan nawm a kiran sallar ƙarshe? Dama sallar asuba ta yi, kamata a ce kana farke aka kira sallar asuba. Wanda ya ce mun wallahi wata arniya ce ta koya masa tashi da asuba. Ice kuma ba komai ba, ‘ya'yanta suna karatun boko ne, sai ta tashe su 3, sai ji tana watsa musu ruwa, ku tashi, ina son kai ka zama lauya, kai ka zama profesa a kaza, wannan lokacin an fi gane boko. Shi kuma yana bacci, sai ya ce a in dai su sun fi gane boko, ni kuma zan fi gane Qur'ani.
Amin.
Ita kuma wannan mata ya ce ba ta makara, 3 na yi za ka ta faisa yaran, tashi, ɗauko homework, ku ɗauko assignment ɗinku, ku ɗauko kaza. Tana son su zama ƙwararru a ilimin boko. Kai baka tashi ɗanka yayi boko ba, baka tashe shi yayi islamiyyan ba, baka tashe shi yayi addu'a ba. Kuma da safe an tashi duk rai a ɓaci, duk ana jin haushin juna. Ka zo ka zauna ka ga wani da riga fes fes, kuma kana jin haushin sa. Mutsiyaci ko ina samu rigar. Lokacin da ake rabar rigar kai kana bacci, an raba riguna da daddare kana bacci, ko ka ga mutum da tasa fes da safe kuma kana zagin sa, to shi ya ba kansa. Shi yasa ya ce wannan su ne wato abubuwan lokutan kiran sallah. To shine aka tambayi Imam Malik, wasu ila malikun anin nida'i yawmal juma'ati hal yakunu qabla an yahilla alwaqtu? Za a iya yin kiran sallah kafin lokaci ya yayi? Faqala la, la yakunu illa ba'da an tazula ash-shams. Sai rana ta yi zawali tukunna. In zawali yayi lokaci ya shiga, ko da na farkon za a yi, a yi shi ba'da zawali. To da ita sallar juma'a za mu ji lokacinta a can gaba, mun zo magana kan juma'a, cewa juma'a an yi ta a hali uku. An yi ta qabla zawali, an yi ta inda zawali, an yi ta ba'da zawali. Sai dai ba'da zawalin shi yafi yawa. Kamar ka ce da za a ce an yi juma'a 1000, to 950 an yi ta ne ba'da zawali. Sai ka ce kamar 30 da ciki an yi ta inda zawali, kamar 20 daga ciki an yi ta qabla zawali. Wasu ahlus sunna kuwa da suka yi qabla zawali, suka yi ƙarfe 9 ko a Sokoto da Zaria. Ka gani? To wanda ya san akwai karatun, kaga shi ba za a yi rigima da shi, ka ce Allahu akbar, sun ɗabbaka sunna, ba shi kenan ba, a wuce gurin. Wasu ila malikun an tathniyatil azani wal iqama. An tambayi Imam Malik dangane ga tathniyatil azani wal iqama, wato biyanta kiran sallah da iqama. Wa mata yajibul qiyamu ala nasi hina tuqamu salatu? Kuma yaushe ne ya kamata mutane su tashi su tsaya a sahu lokacin da ake tada iqama? Shin sai an gama sahu ake tada iqama, ko sai an gama tada iqama ake shiga sahu, ko kuna zaune ma sai an gama iqama sannan ku tashi? Yaushe ya kamata a tashi, kafin a yi iqama, ko ana tsaka iqama, ko an gama iqama, ko a tashi a jeru sannan a yi iqama? Tambayoyi da aka Imam Malik kenan guda biyu, za mu ji amsar da ya bayar.
Insha Allah.
Faqala lam yablughni fi nida'i wal iqama, yace ba abin da ya iso min dangane ga kiran sallah da iqama illa ma adraktu nasu alaihi, sai abin da na riski mutane akai, saboda ilimi amana ne. Imam Malik yace ba abin da ya iso min sai wannan da naga ana a masallaci, shi kawai na shina. Fa mal iqamatu fa innaha la tusanna.
Me yasa la tusanna? Wato ba a yin ta biyu sai wajen Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah so ɗaya ko, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, ɗaya ɗaya ko, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Malikiya qad qamatis salatu ma guda ɗaya ake yi.
Sosai.
Ana iqama. To wannan kuma akwai ruwaya da ta zo a Musulun, ana yi so biyu. Ana yi so biyu.
Na'am.
Cewan komai an yi ɗaya ɗin nan, sai ma Mali ya mai da shi ka'ida cewa komai ɗaya za a yi. Ita ma kabbar a rarraba ta ta zama ɗaya ɗaya ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Maimako Allahu akbar, Allahu akbar, sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Na'am. Ko?
Na'am.
To shine ya ce ya tar ana yin wato iqama ɗaya ɗaya ɗaya, la tusanna, wato ba a yin ta bibiyu, ba a biyan tata.
Na'am.
Wa zalika allazi lam yazal alaihi ahlul ilmi bi baladina, wannan shine abin da malamai masu ilimi ba su gushe a kansa ba a garinmu. Garinmu ina? Madina. Wa amma qiyamun nasi hina tuqamu salah, ya ce tashin mutane kuwa zuwa ga sallah lokacin da ake tada iqama, fa in lam asma fi zalika bi haddin, ban ji wani iyaka da aka iyakance yaushe za a tashi ba, yuqamu lahu, wanda za a tashi gare shi, illa anni ara zalika ala qadari daqatin nasi, sai dai ina ga gwargwadon ikon mutane. Fa inna minhum ath-thaqila wal khafifa, a ciki akwai mai nauyin jiki, a hankali zai tashi, akwai mai saukin jiki. Wala yastati'una an yakunu karajulin wahid, ba za ka wa mutane hukunci na mutum ɗaya ba. Da haka kenan ana tada iqama, wani ya miƙe, wani sai an gama, wani kuma ana tsakayi, ke duk ba laifi. Don haka ne. Wasu ila Malikun an qaumin hadaru, mutane ne qaumin hudurin, mutane ne halartattu suna nan a zaune. Aradu an yajma'u al-maktubata, suna son su haɗa sallolin farilla. Fa aradu an yuqimu, amma suna son su tada iqama, wala yu'adhdhinu, ba za su yi kiran sallah ba. Qala Malikun zalika mujzi'un anhu, ya ishe su haka. Dama Shekul Islam ya ce sallar da ake yi a ranar Arfa na jam'i tsakanin azahar da la'asar, da kuma Muzdalifa jam'i tsakanin magariba da isha, duk ba a yin kiran sallah, sai dai a tada iqama.
Na'am.
Wannan kai ta farko ana kiran sallah, aka kiran sallah ɗaya to shikenan, ba za a kiran sallah biyu ba, za a kiran sallah ɗaya ne, iqama biyu. Ita ma wacce za a kiran sallah ɗaya ne, iqama biyu. Duk sanda za ka yi salloli guda biyu makotan juna, ba sai ka yi kiran sallah biyu ba. In aka kiran sallah farko, kowace kuma sai a mata iqama iqama. Iqama ta fi ƙarfi kenan ana, tunda ita ko mutum ɗaya ne sai ya yi ta. To shine ya ce a fa'aradu an yuqimu, suna son su ta da iqama, wala yu'azzinu, amma ba za su kiran sallah ba. Qala Malikun zalika mujzi'un anhu, wannan ya ishe su. Wa inna ma yajibu nida'u, inda wato kiran sallah yake zama wajibi fi masajidil jama'at, a masallacin da ake jam'i, inda jama'a suke taruwa, allati tujma'u fiha salatu, inda ake yin sallah a cikin jama'a, to nan sai a kiran sallah domin mutane su ji su fito.
Na'am.
Wasu ila Malikun an taslimil mu'azzini ala Imam, an tambayi Imam Malik dangane ga sallamar mai kiran sallah alal imami, abu saliman, wa du'a'ihi iyyahu lis-salati, da kuma kiransa zuwa ga sallah. Wa man awwalu man sullima alaihi, waye farkon wanda aka fara yi masa sallama? Qala yablughuni anna taslima kana fi zamanin awwali. Amma dai Bilal in ya kira sallah ai yakan je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce raqadan nisa'u was-sibyanu ya rasulullah, mata da yara, sallar isha ce.
Na'am.
Ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fitowa da wuri saboda a taru kuma a dan huta.
Na'am.
Sai ga wasu kuma da yake daga gona yake, wani daga kasuwa, wani daga ban ruwa, wani daga, sai ga an fara gengedi. To sai ya ce mara raqadan nisa'u, wani ce innahu la waqtuha laula an ashukka ala ummati. A wannan lokacin ya kamata a yi ta, yadda da an yi isha an gama hira an gama komai, Kawai sai dai a tafi gida a je a kwanta, ko a je a yi karatu, ko a je a yi wani abu. Amma ba za ka ga tabarma bayan sallar isha an buɗe ta kuma an buɗe hira ba. Mu ko yanzu hirar ba isha ce mu haɗu bayan isha. Wajen hirar ma sai bayan isha ake buɗe tabarmar. Bayan da bayan isha kamata duk ku tafi gida. Bisa mata da aka yi corona nan suka ce in banda corona ta kashe mutane da Allah ya ƙara mai ƙara dawo da ita, saboda ta koro musu mazan su gida. Lockdown ɗin nan da aka yi ya kora mazaje da yawa gida. Sai mata suka dinga ganin mazan su, su ma suka ƙara gane su, ma suka ƙara gane su. Wasu marasa haƙuri kuma suka yi ta sakin mata. To da ka gaji da kallanta, ta gaji da kallanta, dama ba a ganin juna. To yau gashi ka kalle ta, ta kalle ka, ka leko, ta leko, kun yi tsuru tsuru, kun haɗu a kicin, kun haɗu a bakin ƙofa, kun haɗu a banɗaki, kun haɗu a ɗaki, kuma gashi an ƙi fita waje. Ko bai saba zaman gida ba, sai abin da ya ishe shi nan da na sai ta ganin kurakurai iri iri kuma ya ta faɗa. Bai saba to zaman gida da yadda ake haƙuri ba. Shi da aka tambayi Imam Malik game da sallama da mai kiran sallah zai je wa liman, wai bayan ya gama sallah je masa sallama kuma ya ce a ya fito za a yi sallah, ko ya je ya kirawo shi, ya ce shi bai ga ana yin haka ba a zamanin farko. Qala haya wasu ila malikun an mu'azzinin, game da ladan azzana li qaumin, yawa mutane kiran sallah, thumma intazara, ya jira, hal ya atihi ahadun, wani zai fito? Falam ya atihi ahadun, kuma ba wanda ya zo. Fa qama salata wa salla wahdahu, sai ta da sallah ya salla shi kadai. Thumma jaa an-nasu ba'da an faraga, bayan ya gama sallah sai jama'a kuma suka fito. Ayu'idu salata ma'ahu, zai sake sallah da su? Qala la yu'idu salata, ya ce ba zai sake sallah ba. An sa lokaci, aka kira sallah, har lokacin sallah yayi ba wanda ya fito. Ya tada iqama, ba wanda ya fito. Ya tada sallah, ba wanda ya fito. Har ya gama ba wanda ya fito. To duk wanda ya fito sai dai ya sallasa shi kadai, ba za a sake jami'a masallacin ba. Shine fatwa Imam Malik. Yace wa man ja'a ba'dan sirafihi, wanda ya zo bayan an yi sallama, falyusalli li nafsihi wahdahu, sai dai ya salla shi kadai. Kasan shi Imam Malik a mazhabarsa ba a jam'i biyu a masallaci. Idan kuka makara ba ku zo jam'in farko ba, kuka zo ka tara an gama jam'i, sai dai kowa ya sallasa shi kadai. Kuma wannan da yawa cikin sahabbai haka suke fatawa. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani har ya koma ga Allah yana fatawa cewa sallu furada, in dai kun zo kuka makara ba ku samu jam'in farko ba, sai dai kowa ya sallasa shi kadai. Sai kun faɗi dalilin da yasa ba ku zo ta farkon ba. Yace abin da yasa ake gudun ka ba mutane dama su dinga jam'i biyu a masallaci, kada ya zama ko limamin farkon ne ba sa son su bi sallah, suke son sai an gama zo su yi tasu. Kaga ya zama ana jam'i biyu kenan. Kuma wannan ƙofa ta taɓa buɗe wa musulmi, sai da ta kai kowane masallaci, musamman masallacin harami, an yi zamanin da ake yin azahar huɗu, da asar huɗu, magariba huɗu, isha huɗu, asuba huɗu. Sai a kira ce ina ina Hanafawa, sai su taso, duk ba Hanafe sai zo, sai limamin Hanafawa shiga gaba, sai a sallah ala mazhaba Abi Hanifa. Idan aka gama azahar din, sai kuma a ce ina Malikawa, sai limamin Maliku ya fito, sai Malikawa su tsuntsunto su shigo, sai su zo su bi sallah. Sai kuma a ce ina Shafi'awa, sai mutanen Shafi'i su fito su zo su bi limamin su ba Shafi'i sallah. An gama ce ina Hambalawa, sai almajirai Imam Ahmad bin Hanbal su zo su bi limamin su. Haka ake komai huɗu. Sai da wani malami ya zo ya fatattaki limamai ya ce ɗaya za a yi akan sunna, kowa ya bi kawai. To aini a mazhaba ta in yi wani abin alaularsa ta ware, ya kuma zan bi sallah? A ce to wurgar da mazhaba ta ka koma hadisi.
Yau.
Sai ce shi dan Abu Hanifa in yana sallah zai iya zira hannunsa a cikin wando ya sosa marenansa, ya sosa gabansa, kuma yana muku sallah. Shi a mazhabarsa shafar gaba baya warware alwala. Da kuma a mazhabarka in an shafi gaba alwala ta ware. A mazhabarsa zai yi bacci har da munshari, in dai bai kwanta ba, ya tashi kuma ya shige gaba fita da sallah. Ko kaga ya rungumi mace ta rungume shi, kuma an jima ya shige gaba ya ce Allah.
Ba da lada.
Shi alamastun a gurinsa saduwa ne ba shafa ba. To wannan mazhabar sai ka ji to ya za ka yi da wannan shi kuma a mazhabarsa?
Gaskiya.
Shi yasa Malikiya suka yi adalci, suka ce Walau mukhalifin li mazhabin, zaka iya bin liman ko da fatawoyinsa sun saba mazhabarka, ko da akwai waɗancan abubuwan da kai a mazhabarka alwala ta ware ko alwala ba ta yi ba, ko a mazhabarka wannan abun aka yi shi sallar liman ta ɓaci, to ka haƙura dai ka bi shi haka, tunda shi a mazhabarsa ba ta ware ba.
Na.
Sai da aka zo aka yi tafatawa, sannan aka yanzu ake sallah a ƙarƙashin liman guda. Kuma yanzu ma da an yi sako-sako a Saudiyan nan da kake gani, da an yi sako-sako, da yanzu limaman da za a yi ba iyaka. Sai an zo ana na Shi'a daban, na sunna daban, na ɗariƙa daban, na kaza daban, haka za a kakasa limaman. Zo ne ce kai an zo kan limamin mu, ta ba zo kan naku ya ce to ku je ku yi sai kun gama. Wannan na Wahabiya ne, bari su gama tukuna, namu limamin zai zo. Sai an gama ce to ina limamin kuma yan kaza. To kaga wata ran sai wata sallah ma ta zo ba a gama wata ba, ana ta yin wata har lokacin wata yi. Shi yasa kawai ka je kawai ka bi liman sallah, shikenan ka huta.
Kuma da kasuwa ma ana yi irin wannan.
To shine ya ce ba wannan. Qala haya wasu ila malikun an mu'azzinin azzana liqaumin. Imam Malik an tambaye shi game da mai kiran sallah da yawa mutane kiran sallah.
Na'am.
Summa tanaffala, sannan yayi nafila. Fa aradu an yusallu bi iqamati ghairihi, suka zo suka tara yana ta nafila kuma gashi za a tada iqama, kuma ana kama wanda ya kiran sallah shi ya kamata ya iqama, duk da ba hadisi ne sahihi ba. Fa qala la ba'sa bi zalika, iqamatu wa iqamatu ghairihi sawa'un.
Na'am.
Ko shi ya iqama ko ne ya duk ɗaya ne. Don na faɗa yake in ya ga an tada iqama bai iso ba, ladan ya dan fita ya zo tarar kai ƙwace ka tada iqama ina nan, ya an ƙwace masa iqama, an masa juyin mulki. Sai a ta rigima, ko kai masa kiran sallah ko ka tayar masa da iqama a masallacinsa. Da wani akan wannan sai a yi rigima. Malimanci ya zama kamar wani abin nan. Qala ya qala maliku lam tazal as-subhu yunada laha qabla al-fajr. Yace asuba bata kushe ba ana mata kiran sallah kafin alfijir ya keto, ita ce mai kiran sallah biyu. Ba ma ghairuha, amma waninta min as-salawati na salloli, fa inna lam naraha yunada laha illa ba'da an yahilla waqtuha. Kamata a kira sallah lokaci bai ba. To a nan ne masu aiki da kalanda, wata ran zaka ga saura minti 1 a kalanda ma ko biyu, sai ka kawai wani ya kira sallah. Ba fa a kiran sallah lokaci bai ba. Kuma in aka yi sallah lokaci fa bai ba, ba ta yi ba. Yadda kuka ga ba a yadda a fita daga lokacin sallah ko ba a yadda a yi ta lokaci bai ba. Hatsari ne guda biyu, iyakoki ne biyu. Kakkai sallah lokaci bai ba, kak kuma ka yin sallah sai lokaci ya wuce. Duk hatsari ne waɗannan. Ko ba za ka faro sallah daga wajen lokaci ka ƙarasa ta a cikin lokaci ba, kai ba, amma za ka iya ta daga cikin lokaci ka ƙarasa ta a wajen lokaci ta yi. Haka sai an kula. Cikin yana ai a iya yi, ai bai huce saura. To an gaya maka minti 1 nan wasa ne, gudun rana a minti 1 ka san wasa ne a minti 1. Ka san gudun haske take yi, haske fa take gudunsa. Ka san a minti 1 miliyoyin kilomita da za ta yi. Za ka ce ai ba ka saura minti 5 rage.
Ba da lada.
Sai ka ga an kira sallah lokaci bai ba. Ko a ce a ma iya tada sallah minti 1 rage, ai ba wani abu, kawai mu tayar da sallah mu. Saura minti 1 lokaci bai kuma da sallah ba, tunda saura minti 1. Sai an kula da wannan lokacin. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن المؤذن جاء إلى عمر بن الخطاب. Wato ladani ya zo wajen Sayyidina Umar yu'zinuhu li salati subhi, ya zo ya sanar da shi lokacin sallah asuba yayi. Fa wajadahu na'iman, sai ya samu Sayyidina Umar yana bacci. Fa qala, sai ya ce as-salatu khairun minan nawm. Fa amarahu Umar an yaj'ala fi nida'i subhi. Sai Umar ya ce sanya ta a cikin kiran sallah asuba. So da bai ga hadisin Abi Mahzura ba. Shi hadisin Abi Mahzura ai marfu'i ne tun mala'ikan ma, wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi sahabin da ya mafarki a ciki akwai as-salatu khairun minan nawm. Kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya Abu Mahzura kiran sallah, ya ce in ka zo sallah asuba ka ce as-salatu khairun minan nawm. To Kaga anan Sayyidina Umar bai ga wancan hadisin ba, shi yasa sai kuma ya muwafaka da hadisi. Shi wannan da ya zo ce masa as-salatu khairun minan nawm, ce a wannan ko ayayi a sa shi a can. Wa hadathani ya an Malik an ammihi Abi Suhail bin Malik an abihi annahu qala ma a'rifu shay'an, ban san wani abu ba, mimma adaraktu nasa, adaraktu alaihi nasa, wato abin da na riski mutane akai, illa nida'a bis salati, sai kiran sallah a zo ayi sallah. Shi kadai naga sun kiyaye lokacin sallah, amma amana, gaskiya, cika alkawari, da an rage su, amma sun riƙe sallah. Dama an ce sallah ita ce ƙarshe. Idan aka daina sallah to kuma ta shiga tashin hankali. Ita za mu ta yi haka dai, mu je mu sata mu zo mu sallah, mu je mu azina a je a yi sallah, a zo a yi fashi a je a yi sallah, ana dai yin sallah, a je a ci haramu a zo a yi sallah, a buge wancan a ƙwace kuce wancan kuma shi ke wancan Allah ya masu sallah dai su suke waɗancan abubuwan kuma su suke sallah, ana cakuɗawa haka za a yi tafiya. To ranar da abu ya burin kasa ya burin kasa, sai mutum ce kai ma sallar nan da Allah me ma muna laifi kuma za mu zo muna ta sallah, sai a ce an daina. Sai ladan ya zo ya kira sallah, ba wanda zai zo, ana kwata harka, ana ta siya na siya. To abu ya ɓaci kenan. Shi yasa da hukunci da Qur'ani shi za a fara saki dama an sake shi tuni To ƙarshe ita ce sallah.
sosai.
Ana sakin sallah to kana buɗe Qur'ani za ka bawa da an zo ƙarshe. Sallah ita ce za ta rage wa musulmi, ita ce zai da daɗi ba daɗi a ita yin sallah haka, da daɗi ko ba daɗi a daure a ita sallah, ai farilla a yi nafila. To saboda albarkacin sallar nan sai mu ta samun sauƙi daga wajen Allah. Kuma sallah ita take riƙe imani, ita take fassara musuluncin mutum a fili. Duk ranar da kake jin sallah ta fita daga ranka, ko kake jin kana yin ta a bisa dole, ko kana tashi zaka yi ta baka jin daɗi, to lalle abu ya fara ɓaci ba. Wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna la ilaha illa Allah. Ce sun tashi za su yi sallah sai su tashi jijjigin su ya mutu. Yura'una an-nas, sai dai zan su yi mutane kasu ce ba sa sallah, ce kai zo mu je mu sallah, an mutane su ce ba ka sallah, zo mu je mu dan su ga muna yi. Wala yazkuruna la illa qalila, ba su ambaton Allah sai kaɗan. Ba su tashi ta ambaton Allah, su ta istighfari, su ta salatin da zai riƙe musu imani ba, wanda zikirullahi akbar.
Amin.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر سمع الإقامة وهو بالبقيع فأسرع المشي إلى المسجد. عبد الله بن عمر يجو تاد إقامة ينا بقيع فأسرع المشي، tsakanin baqiya zuwa masallacin ai bai da nisa, sai ya sauri ila masjid, saurin da bai wuce gona da iri ba. Domin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce in kun jiyo kiran sallah fa atuha wa antum tamshuna wala ta'tuha wa antum tas'auna, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timu. Yace idan kun ji an tada kiran sallah ku taho a nitse, ka ku taho kuna gaggawa kuna sauri. Abin da ya tsere muku sai ku cika, abin da kuka samu ku sallata. So in ka zo ka tarar sallar magariba ce an yi raka'a ɗaya, ta koma maka ummul julusi kenan. Maimakon zama biyu kan zama uku za ka yi. So da raka'a ɗaya nan da ta tsere maka sai ka yi zama uku. Saboda liman ya tashi raka'a da zai ta biyu zai zauna, kai ma kuma dole ka zauna, ba gurin zaman ka ba ne. Zai tashi zai ta ƙarshe zai zauna, kai ma dole ka zauna. To sannan kuma ka tashi zaka kuma ta zama ummul julusi, duk raka'a sai an zauna, raka'a uku zama uku, saboda raka'a ɗaya ta tsere ma sai ta koma ummul julusi. Sannan kuma kana da bina'i, kana da qada'i. Bina'i shine raka'a ƙarshe a kanta ake magana. Karatunta za ka yi Fatiha da sura a bayyane ko za ka yi karatun Fatiha kawai a sirrance. Idan ka ɗauki mazhabar cewa raka'ar da ban samu ba ai Fatiha da sura ce a bayyane liman yi, ita ce ban samu ba, da haka in na tashi ita zan rama, to sai kai karatun Fatiha da sura a bayyane. In ka ce a'a ai wannan raka'a da na samu liman yayi ta ɗaya da ban samu ba, na same shi a ta biyu, to a gurin liman ce ta biyu amma a guri na ta ɗaya ce. Don ana fara sallah ne daga farko ba daga ƙarshe ba. To tunda ni ta liman ita ce ta biyu, ni kuma guri na ta ɗaya, to in na tashi ci gaba zan.
Don zan ci gaba kuwa, raka'a ta ni ta ƙarshe Fatiha ce a sirrance.
Na'am.
Zaka sai kai Fatiha a sirrance, shine bina'i, shi aka fi so. Haka ma in sallar azahar ce, in sallar isha ce, ko duk mai hudun nan ne, in ka samu ɗaya to ta ƙarshe sai ka yi Fatiha kawai. Asuba ku dama ita ba ta da matsala, tun da raka biyu ce kuma duk a bayyana ke yi, ba a ɓoye kowanne, ko ka makara ne ba za ka ɓoye ba. Shi ne fa asra al-masha ila al-masjid, sai gaggawa ya zo masallaci, amma gaggawan da ba za ya fitar da kai daga nutsuwar da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a lura da ita ba. Babun nida fi safari wa ala ghairi wudu'in. Babun wa lokaci yayi?
Na'am.
Na?
Minti 50.
Babun nida fi safari wa ala ghairi wudu'in. Babun kiran sallah a lokacin tafiya da kuma yin kiran sallah ba tare da alwala ba. Asali dai a yi ɗahara kafin a kiran sallah, kamar yadda muka faɗa cikin waɗancan ƙa'idoji guda 15. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر أذن بالصلاة في ليلة ذات برد وريح. عبد الله بن عمر, Allah ya ƙara masa yadda, ya kira sallah a cikin wani dare mai tsananin sanyi ga kuma iska, kuma sanyi irin na Madina, in ka aje ruwa sai ka tara saman sa yayi kankara. Mutum ya zaro hannunsa ma daga cikin kufin hannu ba ƙaramin matsala ba. Sanyi mai cin jiki, ka ji kamar za ka bushe ko ka narke. In ya daɗe yana tafiya sai ga ya faɗo ya daskare saboda sanyi. A wanda ya bugo min nan daga Germany ya ce min, "Kai malam, yan Afirka mu gode wa Allah."
Mun gode.
Ya ce, "Wallahi malam, sanyin da ake a ƙasar nan a ya ɓaci." Ya ce kullum da safe sai an zo an share kankara, in ba haka ba in ta taru sai ta toshe ƙofar gidan. Kankara ce, dusar kankara ce kawai take zuba, kuma sai an yi watanni a haka. Duk rayuwar ɗan koma cikin ɗaki, cikin ina ne. Ita ga hita ne ta ake ta kunna. Ita to yanzu a yankunan da babu da shugabanci, malam, Allah da ikonsa sai ya ɗauke mana wannan. Ai mu ka ga inda adam ka gode wa Allah da ba mu da abu hudun nan: ba mu da cin sahara, ba mu da volcano, ba mu da girgizar ƙasa, ba mu da ambaliyar ruwa. Amma irin Katarina ɗin nan da Wilma da ake a ƙasashe, ga malam motoci suna yawo a sama, iska ta Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu Allah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal. Ba za a ce hayya ala salam, don an ce kuma hayya ala salam kuma sallu fi rihal, ai kalmomin sun ci karo da juna. Shi ne Abdullahi dan Umar ya ce a cire hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala fala, hayya ala fala, sai a mayar da sallu fi rihal, ku sallah gidajen ku, ku sallah gidajen ku, akwai tsananin sanyi. In ma ka ji ba za a gane da larabcin ba, wani sai ce ka ji wani kuma wani abu. Ka ce jama'a kowa ya sallah gida, jama'a kowa ya sallah gida saboda sanyi.
Yayi wallahi.
Sanyi shari'a ta yi sauƙi, kowa ya sallah gida.
Sosai.
Ba samu abu ba ne kuma gashi an wata an tsananin sanyi, tsananin na Ko an faɗa sai sun tau.
Masani ko an faɗa. Ni da daga cikin ladarin kuma na faɗa ma sai an zo dai.
Sabo ne. Yasa aka ce in mutum ya daure ya zo kuma ba matsala, amma ban ya faɗi ya karye ko kuma ya samu santsi ko taɓo Ya kwashe shi, ko santsi ya ja shi, ko wani abu ƙarfe, ko ya taka wani guri mai duhu bai sani ba, ya shiga cikin slab, kafarsa ta karye. Saboda shari'a dama ta san irin duhu cewa da daddare yana da matsala, ta san taɓo in an yi ruwa, ta san tsananin sanyi, sai ta sauƙaƙa mana. To mutum bai sauƙaƙa kansa bai taho, shikenan ya yi sallah. Wanda suka taho sai ya yi sallah. Wasu kuma suna cewa a yanzu a cikin birane ba irin waɗannan hatsarurrukan saboda an sa fitilu, an gyara tituna, an sa slab a kwatoci, an musu slab, titi an gyara shi, kuma sannan an sassa fitila, wani ma da cocilan ɗinsa, saboda haka hatsarin ya ragu. Don mutum ya ga zai tawaye sallah, duk da haka sai ya tawaye, amma dai shari'a ita bata takura shi ko da fitila ko da cocilan ɗin ko da slab ɗin ko da kwaltar, dai an ce kai zaman ka a gida kai sallah. Wani kuma ruwa da ke shi sai ya daɗe bai girgije ba, mura za ta kama shi. Kuma an taɓa yin wannan wani shekara 20 da ya wuce, ana lacca a wani masallaci, sai aka tsuge da ruwa, sai mutane suka fara tashi, sai mara ci, kai jama'a, haba, ya mutane za su gudu ana ruwa, ruwan zai kore ku? To akwai marasa lafiya, su kuma suke caji, Allahu akbar, Allahu akbar, ruwa da ke su a ciki har da wanda ya rasu. Wani ya san baya juriya, ruwa ya dake shi, yana da mura mai tsanani, ruwa ya dake shi. Don kaji ana wannan cajin, kai kawai shiga share shi kenan. Malam, gama cajin ka, kai fito waje mana. Kai kana cikin masallaci kuma can waje ana ruwa, ka ce kowa zauna inda yake. Sai ka ce da fita waje a cikin ruwan in cajin ake so a yi. Amma yana da larura. Bisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina abubuwa ne akan sauƙi. Akwai marasa lafiya, akwai masu ciwo, akwai tsofaffi. Yace ko sallah zaka yi da mutane ka kafafa, akwai masu larura.
Sallallahu alaihi.
Ala sallu fi rihal. Thumma qala inna rasulullah kana ya'muru al-mu'azzina idza kana laylatun barida zatu matarin yaqulu ala sallu fi rihal. Sai ce Annabi alaihi salatu wasallam yana umarni idan dare ya zamo ga dare ga sanyi ga kuma ruwa, sai ce kowa ya sallah a masaukinsa. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر كان لا يزيد على الإقامة في السفر إلا في الصبح. Cewa baya yin ƙari a cikin tada iqama sai a lokacin tafiya. Fa innahu kana yunadi fiha, yakan yi kiran sallah a cikin ta, wa yuqimu, kuma ya tada iqama. Wa kana yaqulu innamal azanu lil Imam alladhi yastami'u an-nasu ilayhi. Yace shi kiran sallah ai akan yi shi ne a lokacin da a masallaci jama'a za su taru. وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه, cewa babansa, قال له إذا كنت في سفر, idan kana halin tafiya, fa in shi'ita, in kaso, an tu'azzina, ka tayar da kiran sallah, wa tuqima, kai iqama, fa'alta, aikata. Wa in shi'ita, in ko kaga dama, fa aqim, ka tada iqama, wala tu'azzin, ka kai kiran sallah. Qala ya sami'tu Malikan yaqulu la ba'sa an yu'azzina ar-rajulu wa huwa rakibun. Imam Malik ce kai ba ma laifi ma kana kan abun hawa ma in kai kadai ne kai kiran sallah. Musamman a halin tsoro, fa in kuntum farjalan aw rukbana. Yadda in an koro ka a gaba da ma a shirye kake, sai kai gaba kawai. Inda wata ran garin arna ne a can baya.
Sosai.
To kaga sai ka fito da bakin mota kai Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga mutane da adda sun fito da sai kai ki da mota ka karasa kiran sallah a can. Wani suka jiyo kiran sallah sai su tada hankalinsu. To haka ma ko an ci su da yaƙi. Kaga hikima, komai ka ji malamai sun faɗa akwai ranar amfaninsa.
Sosai.
Ya ce ba laifi a kiran sallah ana kan abun hawa. Tunda dai an ce kai kaɗai ne a gurin kuma ka kira sallah ba musulmi ko ɗaya, mai yiwuwa kuma can baya akwai wasu arna. In suka jiyo kiran sallah ya ce a ga musulmi can. Ya ce to in kana kan abun hawanka ana kiran sallah kaga za ta ɓaci sai ka zabura. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه كان يقول من صلى بأرض فلات, wanda ya salla a cikin fangalalan daji, salla an yaminihi malakun, mala'iku za su yi salla a damansa, wa an shimalihi malakun, wani mala'ika zai tsaya a hagunsa, ba za su bashe sallah shi kadai ba, sai dai baka ganin su. Fa iza azzana, idan mutum yayi wazana, wato yayi kiran sallah, wa aqama, ta da iqama, as-salatu sallah, aw aqama, salla wara'ahu min al-mala'ikati amsalul jibali, mala'iku za su taru a bayan su taya shi sallah. Idan mutum a shi kadai a daji zai sallah, to mala'iku za su taru su tara shi su taya shi sallah.
Kaga wannan falala ce cewa ko ina kake kakai wasa da sallah. Wani gurin zaka ga kai kanka ba za ka iya. Mun taɓa sauka wani da wani a hotel, mu biyu ne kawai musulmi a gurin, ko sai zo ya kwalla kiran sallah, masu hotel da hankalinsu ya tashi, sai ku fito mai sallah. Kai Allah suka
Ba da lada.
Ya ce ya ga sunna ko ina ba ɗan baka. Sai ka ga irin wasu abubuwan sai an lura da yanayin, kamata ya mai shawara tukuna ga yanayin gurin yake.
Na'am. Ya saka da alheri.
Ka ta da hankalin hotel ɗin gaba ɗaya ka kira sallah.
Allah ya saka da alheri.
Za mu je mu sallah ma ɓoye, ba wanda ya san da mu.
Wallahi.
Ka kira sallah kowa ya gan mu. A zan wani tashin hankali ake sai akwai guda biyu a nan. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Anaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. بسم الله الرحمن الرحيم. قال القاضي إياض، القاضي إياض يتي: ألف في مناقب مالك رحمه الله جماعة. Manyan malamai da yawa sun yi rubutu akan tarihin Imam Malik. Minhum alqadi Abu Abdullahi Tustari al-Maliki. Daga cikinsu akwai wani babban alkali, mafi yawan alkalai almajiran Malik. Abu fi thalath mujalladatin, yayi mujalladai uku akan tarihin Imam Malik. Wa Abul Hasan bin Fihr al-Misri, wa Ja'far bin Muhammad al-Firyabi al-Qadi, Abu Bishr al-Dulabi al-Hafiz, wa Zubair bin Bakkar, wa Abu Ulatha Muhammad bin Abi Ghassan, wa Ibn Habib, wa Abu Muhammad bin al-Jarud, wa Ahmad bin Rashidin, wa Abu Amr al-Mughami, wal Hasan bin Isma'il al-Darrab, wa Abu Hasan bin Muntab, Abu Ishaq bin Sha'ban, wa Abu Bakar Ahmad bin Muhammad al-Yaqtini, wal Hafiz Abu Nasr bin al-Jabban, wa Abu Bakar bin Rawzaba الدمشقي, والقاضي أبو عبد الله الزنكاني، وأبو الحسن بن عبيد الله الزبيري، وأبو بكر أحمد بن مروان الدينوري، والقاضي أبو بكر الأبهري، والقاضي أبو الفضل القشيري، وأبو بكر بن لباد، وأبو محمد بن أبي زيد، والحافظ أبو عبد الله الحاكم، وأبو ذر عبد الله بن أحمد الحروي، أبو عمر الطلمنكي، وأبو عمر بن حزم الصدفي، أبو عمر بن عبد البر، والقاضي أبو محمد بن نصر، وابن الإمام التليلي، وابن حارث القروي، والقاضي أبو وليد الباجي، وأبو مروان بن أصبغ. وقال جماعة الحافظ أبو بكر كتابا كبيرا في الرواة عن مالك. A wannan ya tattara wato duk waɗancan malamai da aka lissafa sun rubuta tarihin Imam Malik da almajiransa ne. وقد جمع الحافظ أبو بكر الخطيب كتابا كبيرا في الرواة عن مالك. Shi kuma wannan babban malami al-Khatib ya tattara waɗanda suka yi karatu a wajen Imam Malik wanda suka rawaito Muwatta, wa shay'in min riwayatihim anhu, da kuma wanda suka rawaito daga shi. Qultu wal Hafiz bin Nu'aym tarjamatan tula fil Hilyati li Malik. Yace haka na Abu Nu'aym a cikin littafin sa Hilyatul Awliya yayi doguwar tarjama akan tarihin Imam Malik. Wa mimman allafa fi ruwati anhu, daga cikin waɗanda suka rubuta akan almajiran da suka yi karatu a wajen Malik akwai al-Imam Abu Abdullahi bin Mufarrij, wal Imam Abu Abdullahi bin Abi Dulaimi, wa Abdurrahman bin Muhammad al-Bakri. Ala Iyad: wastaqasaina kitabana haza, ya ce mun bi diddigin wannan littafi namu, fi akhbari Malikin, cikin labaran Imam Malik, min tasanifil muhaddisina, daga cikin waɗanda suke malaman hadisi sun yi tarjama Imam Malik, ka kutubil Bukhari wa Zubairi wa Ibn Abi Hatim wa Waki'in al-Qadi wa Daraqutni wa Ibn Jarir at-Tabari والسولي وأحمد بن كامل وأبي سعيد بن يونس الصدفي وأبي عمر الكندي وأبي عمر الصدفي القرطبي وأبي عبد الله بن حارث القروي وأبي العرب التميمي وأبي إسحاق بن الرفيق الكاتب وأبي علي بن البصري من القرويين، وتاريخ أبي بكر بن عبد الله المالكي من القرويين، وتواريخ الأندلس ككتاب أبي عبد الله بن عبد البر، وكتاب الاحتفال لأبي عمر بن عفيف، والانتخاب لأبي القاسم بن مفرج، وتاريخ محمد بن الفرضي، وتواريخ أبي مروان وابن حبان والرازي، وكتاب أحمد بن عبد الرحمن بن مزاهر، وما وقع إلي من تاريخ الخطيب من البغداديين، وكتاب أبي نصر الأمير، وطبقات أبي إسحاق الشيرازي، وكتاب ابن عبد البر في الأئمة الثلاثة ورواتهم. Duka waɗannan da ya ruwaito dukansu sun yi rubutu a kan tarihin Imam Malik. Ashe dubunnan littattafai ne da ba dai ya taƙaita mana a nan ba, muka ce za mu tafi nemo su, sai mun shiga littattafai masu yawan gaske waɗanda aka wallafa a kan tarihin Imam Malik da kuma rayuwarsa ta shekara 86 da ya yi a duniya yana koyo yana koyarwa. Ya zauna a makaranta ana ɗaukar ilimi sama da shekara 60. Tun yana ɗan shekara 20 aka bashi satifike cewa ya je ya fara bada fatawa, ya je ya fara karantarwa. Kuma ya gamu da masu hassada, mun ji yadda hassada ta yi har ta kai aka zane shi, aka dake shi, aka ji masa rauni da abubuwan da suka faru na jarrabawa a kansa. Sai mu tsaya a nan mu tashi qala qadi wa qadna marwa Muwatta, dangane ga suwa suka rawaito Muwatta da yawansu da adadinsu da ƙasashensu da tarihinsu. Allah ya ba mu dace. Nace malam, idan lokacin shafa akan safa ya wuce, ya zama kana da alwala, za ka iya cire safar ka wanke kafar ko sai dole ka sake alwala? Wato idan lokacin da aka ba mutum na zaman gida awa 24 ya wuce, abinda za ka kawai sai ka cire ka wanke kafa. Dama ai kafa ce, in dai kana da alwala lokacin, in ka tashi ka yi alwala lokacin ya ƙare, to kaga kafa ce kawai sai ka wanke kafa. In ko baka da alwala lokacin ya ƙare, za ka yi alwala, kaga in ka zo sai ka haɗa hada kafa ka wanke. Su ya dangana ga lokacin ƙarewa a yaya ya same ka. Idan lokacin ƙarewa ya same ka ba alwala, to in za ka yi alwala in ka zo kafa sai ka cire ka wanke. Idan kuma ƙarewar ya same ka kana da alwala, to sai ka in ka cire sai ka wanke kafa. In an zo kan as-salatu khairu minan nawm, ya mutum zai yi? Ba abin da zai yi. Ba ruwaito cewa an ce as-salatu khairu minan nawm ga abin da aka faɗa ba. Ai ce maka aka kawai ka tashi sai ka shirya kawai, ka mutsuke bacci, ka yi aswaki, ka yi addu'an tashi daga bacci, ka kuma yi alwala, ka tashi ka je ka yi sallah. Wannan ce amma salatin da suke amfani da zakara
Kai.
Kabbara harama sai ka ga suna yin biyu. Da farko sai su yi da ƙarfi don sanarwa, sannan kuma su yi tasu. Haka ma wajen sallama. Malam don Allah, ina hukuncin yin haka? Ok, shi zakaran kabbara biyu yake bayan ya yi tasa. Ok, Wannan guda ɗaya da zai mai karma ita ce tasa, ita ce ta mutane.
Ya zai da mutane Allah.
Tunda a cikin sallah ba za ka yi kabbara biyu a guri ɗaya ba. Wannan tasan ce ya ɗaga. Shi ma a tarihin da aka ce sai na Abubakar ya ɗaga murya yana jiyar da masu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yana rashin lafiya muryarsa ba ta kaiwa. To kaga wannan shine asalin abin da ya jawo ake yin ladanci. In ba haka ba, in ana da liman mai gwarjin murya ko ana da loudspeaker da za ta isar da mutane, shikenan ba a buƙatar wani zakara ko abin da ya kama da haka. Wani ce malam, menene matsayin abin da wasu ke yi idan suka tarar liman yayi ruku, wai domin su samu wannan raka'a sai su ce masa inna Allaha ma'as sabirin, ana sanar da shi kada ya dago domin su samu raka'a. Su Malikiya ma ai hacca suka yi, idan kana jin wanda ya makaran sarki ne ko shugaba ne, to ka jira kai liman.
Ko sirikinka ne, ka jira.
Na'am.
Kada ya ce kaga wannan tunda na bashi yana ji na yana makara, amma sai ya dinga dagowa. Suka ce ka jira. Suka ce domin akwai dalilan da za su sa a jira da yawa. Daga ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallama an yayi niyyar tsawaita karatun sallah, sai kuma ya ji kukan yaro, sai ya takaita. Sannan kuma ya yi sujjada, sai Hassan da Hussein suka hau bayansa, sai ya jira sai da suka sauka. Da haka suka ce idan mutum ya ga cewa wasu sun taho, ka ji motsin tahowarsu, suna yunƙurin su samu wannan raka'a, watakila kuma ta ƙarshe ce ma, to sai ka ƙara yawan tasbihin da kake har su zo su same ka. Kaga kayi maslaha biyu, ka ƙara yawan tasbihi, kuma waɗannan sun samu sallah.
Babu ba.
Abinda malamai suka ce ke. Wanda ya ce, malam, idan ango za su yi sallah da amarya a ranar farko, ya zai karatu a fili zai ko a sarrace? Ya fagana dare ne ko da rana? Ai sallolin nafilfili na dare karatunsu a bayyane ake yi, na rana kuma mafi yawa karatunsu a ɓoye ake yi. Saboda haka ya dangana ga lokacin da ya tare da amarya. Idan da daddare ne, to kaga karatun da za a yi a bayyane za a yi. Inda rana ne kuma sai a asirance. Liman yana sallah yana karatu a fili, sai ya janyo ni, ko ban iya surar ba. Allah malam, sai ka canza sura. Ai dama an ce idan limami da ruwa ta same shi, shi ya ɗauko Bakara ya yi nisa, ko ya shiga Ali Imran, ko ya shigo can suratu Yusufa, sai tusa ta zo masa, ko alwalarsa ta wure, ko tuno ba shi da alwala, ko abin da ya kama da haka, zai fita. Sai kuma in za ka sai ka dawo da mutane ikira, ka dawo da su kamar inda ka iya za ka ƙarasa.
Na'am. Kuma babu adimala a wajen ko?
Ba a ce a ɗora ta kai a ɗora akan karatun ba, a ɗora akan surar da yake yi.
Na'am.
Wanda ya ce, malam, don Allah ya ake bambance fitar mani da mazi da wadi? Ai mun yi wannan karatun, ina jin baka na aka yi. Fitar mani yana isa juna, yana tunkuɗa juna, babbar sha'awa ce take fito da shi. Fitar mazi ba ma a jin fitarsa, mafi yawa sha'awa ce da tashin gaba da tintintini da waye, da mun faɗi dalilan. Sannan shi kuma wadi yana fita ne ƙarshen fitsari. In ya mutu yana da shi, in ya ga fitsari sai ga wani farin ruwa ya ɗigo haka ko ya zubo, to wannan hukumu ko hukumul bauli, shi ma najasa ne, sai a wanke tare da shi. Akwai neman addu'a.